Jama'a, barkanku da warhaka, sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Zuciyar Mace. Shiri ne da ke fito da damuwoyi da matsaltsalu da tashin hankali da dubban mata ke fuskanta a gidan aure, da matan da aurensu ya mutu, kai har ma da 'yan mata. Wannan sabon shiri ne da zai dinga fito da ƙalubale na rayuwa da tashin hankali da wasu matan suka fuskanta ko kuma suke kan fuskanta. Wannan shirin shine yadda maza suke ɗaukan hannu suke dukan iyalinsu, dukan kawo wuƙa, dukan da ko sa'anninsu ba za su yi wa ba, amma me yasa suke yi wa matansu irin wannan dukan? Kuma ma wani lokacin zaka ga dukan ma ya wuce misali, duka na rashin hankali. Zaka ga wani ma in zai daki matarsa, madadin ya dake ta shi da ita, amma zaka ga yana dukanta a gaban 'ya'ya, ko in zai zage ta, yaranta sun fara tashi, amma da ta yi abu zai zage ta, zai hantare ta a gaban 'ya'ya. Shin me yake haifar da wannan matsalar? Shin me yake hassala maza suke dukan matansu? Idan da akwai wani abu da mata suke yi wanda ba a daidai yake ba da ya sa maza suke iya ɗaukan hannu su daki matansu, so muna so mu tattauna da mata, ko kuma ga mutanen da suka san wannan matsalar, muna so su zo wannan shirin namu mai farin jini, Zuciyar Mace, su zo mu tattauna da su domin mu samu a faɗakar da wasu mazan, ko kuma ya za su iya magance irin wannan matsaltsalin idan ya faru. Madadin su ɗauki hannu su daki matansu, sai su bi abu hanyar siyasa da hanyar da faɗakarwa. Idan abu ya gagara, yarinya tana da waliyanta ko tana da iyayenta, za ka iya tattaunawa da yarinya kafin ka je ga wani ma matakin iyali, a matakin iyaye. Idan abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, za ka iya zuwa gurin magabatanta, musamman waliyanta ko kuma iyayenta. So da ikon Allah, in aka je ko ya ne dai, za ka samu canji a cikin wannan al'amarin, madadin ka ɗauki hannu ka samu baiwar Allah ka dinga dukanta. Abin takaici ma, abin ɓacin rai, za ga wani lokacin auren soyayya aka yi, tana son sa, yana son ta, kullum in ba shi ba sai rijiya, kullum in ba ita ba sai rijiya. Amma za ki ga da an shiga gidan aure, rashin fahimta, ƙalubale, damuwa kala-kala, sai ki ga ta fara faruwa. Da yawan maza ba san yadda za su iya magance matsalolinsu ba tsakaninsu da matansu. Abin da maza ya kamata su dinga ganewa tsakaninsu da matansu, mata ma ya kamata su dinga fahimta tsakaninsu da mazansu, shine cewa akwai bambancin ɗabi'a tsakaninki da mijin da kika aura. Sannan kai ma ka san akwai bambancin ɗabi'a da hali tsakaninka da macen da ka aura. Kuma sauya ɗabi'a a duniya babu abin da yake da wahala irin sauya ɗabi'a. Ka ganta da haƙoranta 30 a wata unguwa da ba unguwarku ba, a wani gida wanda ba gidanku ba, a wani gari ƙila wanda ba garinku ba, ka auro ta. Babu ta yadda za a ce